بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون. أياما معدودات. فمن كان منكم مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر. وعلى الذين يطيقونه فدية طعام مسكين. فمن تطوع خيرا فهو خير له، وأن تصوموا خيرا لكم إن كنتم تعلمون. شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان. فمن شهد منكم الشهر فليصم، ومن كان مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر. يريد الله بكم اليسر ولا يريد بكم العسر، ولتكملوا العدة ولتكبروا الله على ما هداكم ولعلكم تشكرون. وإذا سألك عبادي أني فإني قريب، أجيب دعوة الداع إذا دعان، فليستجيبوا لي وليؤمنوا بي لعلهم يرشدون.
بسم الله، الحمد لله الذي لا يزيد في ملكه حمد الحامدين ولا ينقصه جهول الجاهلين. الحمد لله الذي لا تنفعه طاعة من أطاع ولا تضره معصية من عصى. الحمد لله الذي لا يغنيه شكر من شكر ولا يبقره كفر من كفر، ومن شكر فإنما يشكر لنفسه، ومن كفر فإن ربي غني كريم. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، الذي خلق الإنسان وعلمه البيان وزينه بالعقل وشرفه بالإيمان وميزه بالعقل واللسان عن سائر الحيوان. نحمده تعالى أدبنا بالقرآن، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، أدى الأمانة وبلغ الرسالة ونصح للأمة، وتركنا على مهجة البيضاء على طريقة الواضحة الغراء، ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا هالك. أما بعد، إخواني في الإسلام، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Bayan yabo da godiya sun tabbata ga Allah mai kowa mai komai, wanda ya tara mu a wannan bagiren a cikin wagga rana mai albarka, a cikin wanga masallaci mai albarka, tare da 'yan uwana masu albarka. Kamar yadda muka sani, a kowace safiya ta wannan watan mai alfarma, wata mai albarka, muna gabatar da tafsirin Alƙur'ani mai girma a cikin wannan babban masallaci na Abubakar As-Siddiq, masallaci wanda ya fice wurin karantar da addinin Allah, masallaci wanda ya fice wurin da'awa da kuma yaɗa manufofi na addinin Musulunci, wanda yau cikin iyawar Allah yau ce rana ta 22, dare na 23 Kuma rana wadda za mu rufe tafsirin Alƙur'ani mai girma a wannan masallacin a wannan shekara. Wannan muna roƙon Allah maɗaukakin sarki, abinda muka faɗa daidai tun daga ranar da muka fara har zuwa yau, ya ba mu ladarsa. Inda muka yi kuskure kuma, mu masu kuskure ne, masu rauni ne, muna fatar Allah maɗaukakin sarki da ya yafe muna. ‘Yan uwa, a cikin rufewar wannan karatun akwai wani abu na tunatarwa, akwai wani abu na wa'azantarwa a cikin wannan tafiyar. Idan muka lura, sai mu ga yaushe ne azumin watan Ramadan ya fara, yaushe ne aka fara azumin watan Ramadan. Sannan kuma yau gashi azumin yana muna ban kwana, sai kuma yau gashi azumin yana ɗaga muna hannu cewa fa zai tafi, zai wuce. Sa'an nan kuma babu wani wanda zai ƙara ganin wannan azumin sai wanda Allah maɗaukakin sarki ya yi ma yawancin rai, ya yi masa baiwa ta sake haɗuwa da wani azumin na gaba. Wanda wannan yake nuna cewa kenan babu wani abu a duniya face Allah maɗaukakin sarki ya sanya ma wannan abin wa'adi, face Allah maɗaukakin sarki ya sanya ma wannan abin iyaka, sa'an nan kuma Allah maɗaukakin sarki ya sanya mai ƙarshe. Babu wani abu a duniya face idan ka diba a wannan abin, a ciki ne akwai aƙiba, a ciki ne akwai ƙarshe. Domin idan muka ɗauki Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, irin girman matsayi da ƙima wadda Allah ya sanya ma manzon Allah, mawaƙi ya ce da duniya da mutuwa za ta ɗaga ma wani ɗan adam ƙafa, da duniya da rayuwa za ta yi ma wani ɗan adam uzuri, ya ce to da duniya ta yi ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallama uzuri, da mutuwa ta ɗaga ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ƙafa. Amma haka bata faru ba. Nana Aisha take ba mu labari, tace wata rana tana tare da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama sai ya shirya ya fita. Lokacin da Annabi ya fita, sai ya je wata makabarta, ya tsaya a bakin wannan makabartar. Annabi ya yi tsaye yana yi ma wannan mutanen da suke wannan makabartar addu'a. Annabi ya riƙa yi musu addu'a, ya jima a bakin wannan makabartar cikin dare yana ta yi musu addu'a. Da manzon Allah ya dawo gida, sai ya kalli na Aisha, ya ce mata: "Ya Aisha, wa ra'asi ya Aisha, kaina yana yi mini ciwo, kaina yana mini bugawa, kaina yana mini zafi." Nana Aisha ta ce sai na ɗebe ɗan kwalina, na kama kan manzon Allah na ɗaure, na tsuki kan na manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama. Annabi ya sake ce mata: "Ya Aisha, wa ra'asi, kaina yana mini zafi, kaina yana mini ciwo ya Aisha." Nana Aisha ta ce na ƙara tsuki wannan kan na manzon Allah. Annabi ya ce mata: "Amma har yanzu kaina yana mini zafi." Sabon manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ba san me yake faruwa ba. Annabi yana nan cikin wannan daren, amma rashin lafiya ta kama shi, wadda wannan rashin lafiyar akan ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya bar duniya. Annabi yana kwanci cikin wannan ɗakin, da lokacin sallah yayi, aka kira sallah, Annabi ya ce masa habbai ne su je su yi sallah domin ba zai samu dama halartar wannan sallar ba. Annabi ya ce mana na Aisha: "Ya Aisha, muru Ababakarin falyusalli bin nas, ki umurci mutane su ki umurci Abubakar, ki ce na ce je ya limanci mutane ya ba su sallah." Nana Aisha ta ce: "Ya Rasulullah, inna Ababakarin rajulun da'ifan, Abubakar ya kasance mutum ne mai rauni, idza qama maqamuka, idan ya tsaya a bagirinka, la yastadi'u an yusalli bin nas, ba zai samu ikon yayi sallah tare da mutane ba, ba zai iya tsayawa a bagirinka ba inda kake ba da sallah ya hau wannan gurin ya ba mutane sallah ba, ya Rasulullah, Abubakar ba zai iya ba." Annabi ya ce mata: "Ya Aisha, muru Ababakarin falyusalli bin nas, ki ce na ce Abubakar ya je limanci mutane sallah." Ta ce: "Ya Rasulullah, inna Ababakarin rajulun da'if, Abubakar fa mutum ne mai rauni, ba zai iya tsayuwa a bagirin ka ba ya limanci mutane sallah." Annabi ya ce mata: "Muru Ababakarin falyusalli bin nas, ki umurci Abubakar, ki ce na ce Abubakar ya je ya ba wa mutane sallah." Ta sake cewa: "Ya Rasulullah, Abubakar ba zai iya tsayawa a bagirin kai limanci mutane ba." Tana kariya Abubakar ne, ba ta son Abubakar ya hau matsayin manzon Allah tun yanzu, don kar mutane su ce Abubakar yana kwaɗayi ga shugabancin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Annabi ya ce: "Kun tunna ka sahiba Yusuf, kun kasance tamkar ƴan uwan Annabi Yusuf, kuna yi mini daru." Annabi ya ce mata: "Ki je ki ce na ce Abubakar ya je ba mutane sallah." Ta fito ta kira Abubakar, ta ce mai ga abin da manzon Allah ya ce. Abubakar ya zo ya shiga gaba. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ya tashi zaune a cikin gida ne, domin daga cikin ɗakin Nana Aisha Wanda ƙofa ce wannan gurin wadda ake kira Rauda, daga wannan gurin zuwa masallacin manzon Allah labule ne kawai a tsakaninsu. Annabi ya zauna daidai wannan gurin, Abubakar ya shiga gaba, Abubakar ya fara ba da sallah, annabi yana sallah da sallah Abubakar. Haka annabi ya riƙa limanta, haka annabi ya limanci waɗannan sahabban a wannan daren. Annabi na wannan gurin, sahabbai sai suka riƙa hango manzon Allah. Duk lokacin da labule ya jaye, sai su hango annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama zaune a wannan bagirin, har aka ƙara wannan sallar, wadda wannan sallar da aka yi a wannan gurin ita ce sallah ta ƙarshe wadda annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ya limanta tare da sahabbai ne. Bayan an ƙara wannan sallar, annabi yana zaune cikin gida ne, sai jikin annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ya fara canzawa. Yanayin jikin ya rikice, jikin manzon Allah ya riƙa canza kala. Annabi dama fari ne kal, sai jikin ya ɗora canzawa, jijiyoyin manzon Allah suka fara komawa kore, jiki ne ya fara komawa jajajaja. Na Aisha ta ce, ya Rasulullah, me yake faruwa haka? Annabi ya ce mata, wallahi ya Aisha, wannan abin da kike gani jikina da kika ga yana canzawa, wannan yanayin nawa da kika ga yana rinewa yana canzawa. Annabi ya ce mata, wallahi innahu min sakaratil maut. Annabi ya ce wallahi daga cikin zafi da raɗaɗi wanda yake a cikin mutuwa ne yana na Aisha, wannan yanayin nawa da kika ga ya canza. Annabi ya ce mata min sakaratil maut, yana daga cikin ɗaci wanda yake tattare a cikin mutuwa yana na Aisha. Na Aisha ta zauna ta rungumi manzon Allah tana kuka. Sai ga Nana Fatima ta shigo gidan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Tana shigowa ta ga mahaifinta cikin irin wannan yanayin, tana ya karɓa abi, ya ciwon mahaifina. Annabi ya ce mata, laisa ala abiki karbun ba'da al-yawm, babu wani zafi, babu wani ciwo ga mahaifinki bayan wanga yinin yana na Fatima. Annabi ya ce mata, kusanto ni. Na Fatima ta zo ta duka gurin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Annabi ya duka cikin kunnuwanta ya faɗa mata waɗansu maganganu, sai aka ga ta fashe da kuka. Annabi ya sake cewa ta duko. Annabi ya sake gaya mata wata magana a cikin kunnuwanta, sai ta sake fashewa da dariya. Nana Aisha ta ce ban taɓa ganin kuka da dariya a tare lokaci guda ba kamar wannan ranar. Sai na jana na Fatima, ni ce mata, gaya mini mi manzon Allah ya gaya miki. Ta ce ba zan gaya miki sirrin mahaifina ba. Suka dawo suka rungume Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama suna kuka. Nana Fatima, Nana Aisha ta ce wallahi kar wani ya sake zuwa ya bani labarin cewa wai wani ya samu sauƙin mutuwa. Ta ce mata Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama baina haqinati wa zaqinati. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama yayi wa fati tsakanin kirjina da katattaruna. Annabi yana rungumi da ni aka ɗauki rayuwa ta. Ta ce ba yadda na ga annabi ya bar duniya, babu yadda za a yi wani mutum ya samu sauƙi a cikin mutuwa. Ta ce ina kallo rayuwar annabi tana fita ɗaya bayan ɗaya. Annabi yana ɗaga kai ne sama yana faɗin fi rafiqil a'la, fi rafiqil a'la, a cikin jama'a madaukakiya, a cikin jama'a madaukakiya. Nana Aisha ta ce wallahi babu wanda zai samu sauƙi a cikin mutuwa. Ta ce da ta ji manzon Allah yana faɗin wannan maganar, yana faɗin a cikin jama'a madaukakiya, a cikin jama'a madaukakiya. Nana Aisha ta ce sai na sadakar, domin kowane annabi ana ba shi zaɓi lokacin ɗaukar rayuwa ce. Za a turo mala'ikan ɗaukar rayuwa tare da mala'ika Jibril, a tambaye shi a ce masa, shin ko ka tashi barin duniya? Kowane annabi ana yi mishi haka nan. Ta ce tana jiran ta ji annabi ya ce bai tashi ba, sai ta ji annabi yana faɗin a cikin jama'a maɗaukakiya, yana nuna sama, yana faɗin a kai shi cikin waccan jama'a maɗaukakiya. Ta ce wallahi daga nan ta tabbatar da cewa lallai tabbas annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama zai bar duniya. Tana rungumi da manzon Allah, zufa na karye ma annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, ana ɗiban ruwa ana shafa ma annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama a fuskati. Amma annabi yana ce mana na Aisha, wannan ɗacin da ke haga ina ji, wani makaki nake ji a cikin makoshina, wanda idan aka zo ɗaukar rayuwar mutum za a samu wani abu, akwai wani abu wanda mala'ikan mutuwa ke sawa a cikin makoshin mutum, wanda wannan abin kamar bayan bishiya yake, idan aka ja zai karkar makogarin mutum, sai ka ji tamkar an zuba maka wata guba a cikin makoshinka. Annabi ya ce mata irin wannan zafin yake ji a cikin makoshi ne. Nana Aisha tana kuka, Nana Fatima tana kuka, suna rungumi da annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Aka zagi rayuwar annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Nana Aisha ta kira Abubakar, ta ce mai ya Ababakarin, ka zo ka diba masoyinka, domin kokonto ne take yi, shin wai da gaske annabi ya bar duniya ko kuma dai da wasa yake, da wasa ce? Abubakar ya zo ya kalli annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama gashi kwance. Abubakar ya duka ya aza kunnuwa ne ga gaban manzon Allah, Ya ji fa babu alamar motsi ga Annabi. Abubakar ya sumbanci Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, ya ce kana raye kana kamshi, kuma gashi ka bar duniya kana kamshi. Aka gaya masa sahabban Annabi cewa fa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ya bar duniya. Sahabban kowa ya riƙa kuka, garin Madina ya cika da kuka, ana jin kuka na tashi cikin garin Madina, ba a san wa yake yin wannan kukan ba. La haula wala quwwata illa billah, la haula wala quwwata illa billah. Yau ga wanda Allah madaukakin sarki ya fi so, wanda Allah madaukakin sarki bai halicci iri ne ba a duniya, yau ga shi yayi wafati ya bar duniya. Umar Al-Faruq ya zagi takobi ne, yace wallahi in wani ya sake cewa Annabi yayi wafati sai ya sare waya ne. Abubakar ya fito ya kalli sahabban Annabi, kowa na kuka. Sai suka dawo suka kalli Abubakar, domin Abubakar ya shiga cikin gidan, suna son yanzu su samu tabbaci, shin wai da gaske ne Annabi Muhammad ya bar duniya ko kuma doguwar suma ce yayi? Abubakar ya fito ya taka mambarin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Abubakar da ya taka wannan mambarin yace musu man kanat, yace musu wallahi duk wanda ya kasance a cikin ku ya abudu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, yace fa inna Muhammadin qad mat, wa man kana minkum ya abudu Allah fa inna Allah hayyun la yamut. Yace musu who he worship Prophet sallallahu alaihi wasallama, yace the prophet is dead, and who he worship Allah, Allah will never living and never died. Yace musu duk wanda ya kasance yana bauta ma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, to Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ya mutu, Annabi ya mutu ya bar duniya. Amma wa man kanat ya abudullah, wanda ya kasance yana bauta ma Allah fa, yace musu fa inna Allah hayyun la yamut, amma Allah madaukakin sarki rayayye ne bai mutuwa. Sahabban sai suka ƙara fadawa cikin wani tashi hankali, domin ɗazu kokonto ne suke, shin wai da gaske Annabi ya bar duniya ko kuma a'a Annabi yana raye ne? Yanzu sun samu tabbacin cewa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya bar duniya. Ummu Salma take cewa ba mu samu tabbacin cewa Annabi ya bar duniya ba. Tace ban yadda da cewa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama da gaskiya yi wa fati ya bar duniya ba. Tace hatta sami'tu sautul karazil, har sai da niji sautin sheburukka ana ɗibar ƙasa ana zubawa ga jikin Annabi a cikin ɗakin Nana Aisha. Tace yanzu Annabi ne aka ɗiba ƙasa ana zubawa ga jiki nai. Tace wallahi sanan ta samu tabbacin cewa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama yayi wa fati ya bar duniya. Sahabban sun turbuɗi manzon Allah sun dawo. Nana Fadima ta tarbe su, tace ya kuka ji lokacin da kuka riga ɗibar ƙasa kuna zubawa saman jikin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, yaya kuka ji a wannan lokacin? Sai abin ya dawo musu gare, suka fara jin cewa fa sun aikata ma Allah wani babban laifi, yanzu irin manzon Allah su gina ƙasa su sanya shi. Sai suka fara zargin junansu. To mutuwa bata ɗaga ma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama kafa ba. Mutuwa bata ɗaga ma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama kafa ba. Ta ya kake tsammanin kai zaka samu sauƙi a cikin wannan mutuwar? Lokacin da mala'ikan mutuwa ya zo ɗaukar rayuwarka, zai tarar da kai a kwance a cikin iyalanka, zai kalle ka ya ce maka yawa ne, ba kai ne ka kasance a duniya ba, tufafi sai waɗanda ka so kake sawa, ba kai ne ka kasance a duniya ba, turare sai wanda ka so kake sanyawa ba, ba kai ne ya kasance a duniya ba, abinci sai wanda ka so kake ci ba. To yau ga ka kwance, hannunka ma baka da iko a kai ne. Yau ga ka kwance, kafarka ma baka da iko a kanta. Yau ga ka kwance, idanuwanka ma baka da iko a kansu. Mala'ikan abinci zai zo ya same ka, ya ce maka yawa ne, mun zagaye duniya ga baki ɗaya, baka da koda ƙwarar shinkafa ƙwara ɗaya a duniya, baka da shinkafa koda ƙwaya ɗaya a duniya wanda ta rage maka. Mala'ikan ruwa ya ce maka baka da koda kofin ruwa wanda ya rage maka a duniya a yau. Mala'ikan numfashi ya ce maka numfashi uku ya rage maka a duniya. Mun zagaya arzikinka ko ina ka canye, ruwanka ko ina ka shanye, tufafi ma iya waɗannan da kake saye da su suka rage maka. Saboda haka baka da komai a duniya, baka da komai wanda ya rage maka. Saboda haka yanzu zaman duniya bai da amfani a gurinka, za a ɗauki rayuwarka.
Annabi ya ce wasu daga cikin waɗannan mutanen mala'ikun na sauka gurinsu, ba za su tsaya su ce musu komai ba, za su rufe su da duka ne kawai, za a bi su da kulkunaye da waɗansu itace, a bi su a yi ta bugunsu. Haka za a ɗauki rayuwarsu ana dukansu. Waɗansu mutane in za su mutu sai an rufe su cikin ɗakuna, za su riƙa hargowa saboda bala'in da suka gani a wannan lokacin, ba su taɓa ganin irin wannan masibar ba. Annabi ya ce mala'ikun masu ɗaukar rai malaka ne aswada ne azraqan. Annabi ya ce mala'iku ne babbaƙu waɗanda babu abin da ya baƙin su a duniya. Annabi ya ce mala'iku ne masu jajjayen idanu waɗanda babu abin da ya jajayen idanuwansu a duniya. Annabi ya ce su ne waɗanda za su zo su zagaye ka. Mala'ikan mutuwan kana kallo ne ya kalle ka, za ka manta da cewa duk wani daɗi wanda ka taɓa shiga a cikin duniya, za ka manta da duk wata ni'ima ta duniya. Mawaƙi ya ce walau ishta alfan summa alfaini ba'adaha fala budda min yawmin tusiru ila alqabr. Yace da zaka rayu shekara 1000 alfaini, ya ce ka rayu dubu bayan dubu, ya ce wallahi fala budda min yawmin tusiru ila alqabr. Yace wallahi babu makawa, babu makawa wata rana zaka wayi gari a cikin kabari. Mala'ikan zai je ya taci rayuwar taka tun daga kafafuwanka, za a taro ta tun daga akaifa, a biyo ta ɗaya bayan ɗai, a ɗaya rayuwar da a cikin ƙafafunka. Mala'ikan ya ce ma ya wane, ba da waɗannan ƙafafuwan ne kake zuwa wurin saɓon Allah ba a duniya? Ba waɗannan ƙafafuwan ne kake zuwa da su wurin saɓa ma Allah ba? To yau in ka isa ka motsa kafar, sai kasance kafar ba za ka iya motsa ta ba. A tara rayuwar a kawo ta wurin hannayenka, a ce maka ya wane, ba da waɗannan hannayen ne kake taɓe haramun ba a duniya? Ba da su ne kake sace-sace ba a duniya? Yau in ka isa ka saci wani abu da su, ka taɓa wani abu na haramun da su, sai ya kasance hannun naka in an ɗaga shi an ka sake shi yana dawowa, baka da iko akan wannan hannun. Sai a zage rayuwar taka, ana ɗebe rayuwar kuma kana kwance a cikin gidanku, mamarka za ta zo ta rungume ka ta yi kukan da take ta ƙare. Babanka na shigowa mai zai ce? Sai ce ku ba da gawar aje a wanke ta. Tun wannan rana an canza maka suna, ba sunanki Aisha ba ko Maryam. Daga wannan ranar ba za a ƙara kiran ki da suna Aisha ba, ke koma gawa. Za a ɗauko ki a kawo ki ruwan da za a wanke ki, za a ɗobi ruwan magarya, a ɗobi turare wanda a duniya ba za ki yadda ko da tufafinki wannan turaren ya taɓa ba, a zuba cikin waɗannan ruwan, a zo da su za a yi miki wanka. A duniya toka mai ƙamshi kike ɗauka ki wanka da ita. A wannan rana makwabta za a aika a wani gida akwai iccin magarya, a je a samu a saɓa ta a zuba cikin ruwa a yi miki wanka da ita. Za a je a ɗobo waɗannan ruwan a kawo, ana aje su gabanki, wani mala'ika zai sauko ya ce yawanci ba ki gani, ba ke ce kike surka ruwan zafi da ruwan sanyi ba wuri guda ki wanka? Ba ke ce kike ɗaukar toka mai ƙamshi ba ki wanka da ita? Ba ki kallon ruwan da za a sanya miki yanzu? Ba ki kallon turaren da za a sanya miki? Ba ki da wani iko ne a yanzu? Ba za ki iya yin komi ba. Kina kallo ba za ki iya cewa komai ba. A ɗibi waɗannan ruwan a zuba miki, kuma ana ɗiban ruwan ana zuba miki, kina jin kamar ana ɗiban wuta ana yayyafa miki a cikin jikinki. La haula wala quwwata illa billah, la haula wala quwwata illa billah. Kina cikin wannan yanayin, za a je a samu likkafani, yadin da ko landin ba a yi miki da shi wurin ɗinki, shi za a suturta ki da shi, a yi ɗinka miki tufafi da shi, a sanya ki ciki a dunkule. Haka za a ɗauko wannan gawar taki a fito da ke daga cikin wannan gidan, da ke fito daga cikin wannan gidan ke ban kwana da wannan gidan har abada. A fita da ke daga cikin unguwarku, ke ban kwana da unguwarku har abada. A kai ki makabarta a aje, wanda babu abin da zai taimake ki a ranar alkiyama, babu abin da zai taimake ki a lokacin wannan mutuwar taki in ba aiki da kika aikata ma Allah madaukakin sarki ba. Za a kawo ki bakin wannan makabarta a ajiye, a gina kabari. Mijinki na tsaye, babanki na tsaye, kawunki na tsaye, ƙanninki na tsaye, ƙannin mijinki na tsaye, Kowa naki na tsaye a bakin wannan kabarin naki. Za a aje ki bakin wannan kabarin. Kabarin zai kira yaki da sunanki, ya ce miki ya ke wance. Annabi ya ce duk wata halitta da Allah ya yi tana jin wannan maganar in baccin sakalain, in baccin mutane da aljannu. Dabbobin da suke cikin wannan makabartar suna jin lokacin da kabari zai miki magana, ya kira yaki da sunanki, ya ce miki ya ke wance, leƙo ciki na ki gani, babu komai a cikina in ba ƙasa ba. Duk abin da kika shigo ciki kika tarar, ke kika zo da abinki. Duk abin da kika shigo ciki kika gani na alkhairi, ke kika yi guzurin wannan alkhairin a duniya, a rayuwarki ta duniya. Idan kika shigo ciki kika tarar da ba daɗi, kar ki zargi kowa in ba kanki ba. Wata tun a wannan wurin kabarin nata zai riƙa ci da wuta, za ta riƙa kiran sunan mijinta, tana yawa ne ba a duniya kai ne kake cewa ba in ba ni ba sai rijiya. To ka diba ga kabari na nan na ci da wuta, haka zaka ɗauke ni ka sanya ni cikin wannan kabarin. Amma wallahi mijin naki zai fara shiga cikin kabarin, ya ce a ɗauko ke riƙa ki gefe, a daidaita ki cikin wannan kabarin. Kina sun kuyowa gefe guda, ya ce a samu katon dutse a tangale ki da shi, ba ma za a baki damar da za ki sake a cikin wannan kabarin ba. Za a sanya ki ɗakin duhu, ɗakin macizai, ɗakin kunamu, ɗakin wuta, ɗakin dukkanin wani bala'i wanda kika sani, a cikin rami wanda babu abin da zai taimake ka a cikin wannan wurin in ba tsoron Allah ba. Ali ibn Abi Talib ya kasance yana ɗiba ɗalibai ne su je makabarta. Idan ya je cikin wannan makabartar zai kira ya ce assalamu alaikum ya ahlal maqabir, inna amwalakum qad qusimat wa inna rijalakum wa inna diyarakum qad sakana rijalan ghayrakum wa inna nisa'akum qad tazawwajna rijalan ghayrakum, hadha khabaru ma indana wa ma khabaru ma indakum. Yace ya assalamu alaikum ya ma'abuta waɗanga gidajen, ya ku ma'abuta waɗanga kaburburan, amincin Allah ya tabbata a gare ku. Sai ya ce inna diyarakum qad sakana rijalan ghayrakum, gidajenku na duniya, ɗakunan ku waɗanda kuka baro a duniya, yau waɗansu ne suke zaune a cikin waɗannan gidajen, a cikin waɗannan ɗakunan. Dukiyar ku da kun ka baro a duniya an raba ta, an rabe ma magada, an rabe ta. Matattakin ku kuma da kuka aura suna can yau sun auri waɗansu waɗanda ba ku ba. Sai ce musu haza khabaru ma indana, wannan shine labarin da yake wurina, wa ma khabaru ma indakum, ku ku gaya mini menene labarin abin da kuka tara a cikin wannan kabarin. Sahabban nashi za su ce mai ya Aliyu, me yasa kake magana da su tamkar suna raye, za su iya mayar maka da magana? Sai ce musu wallahi law sha Allahu an takallama laqalu, da Allah zai ba su dama, ya ba su dama ya ce su yi magana, ya ce laqalu, ya ce wallahi da sun ce inna khaira zadi at-taqwa, mafificin guzuri wanda mutum zai yi a rayuwa ta shine ji tsoron Allah. Mafificin guzurin da zaka yi ma kanka a duniya shine ka ji tsoron Allah, kuma wannan tsoron Allah ka ji shi inda babu mai ganin ka in ba Allah ba. Domin za a je a kai ka makabarta, a turbuɗe ka, a bakka a gurin da baka tare da kowa in ba Allah ba. Imamu Malik ibn Dinar yake ba mu labari, yace wata rana ya je makabarta, da ya je bakin wannan makabartar yace a taitul qubura fanadaituha, na je makabarta sai na kiraye waɗanda a cikin wannan makabartar. Faqala, sai ni ce musu ainal mu'azzami wal murtaqi, yace ina masu girma, ina masu mulki, ina manya manyan mutane, kuma ina kaskantattu waɗanda ba kowa ba. Wa ainal muzilli bi sultaniha, ina waɗanda suka kasance suna zalunci da mulkin su, ina waɗanda ke ganin in ba su ba duniya ba za ta yi ba, waɗanda ke ganin sun tara kuɗi suna ganin sun isa a duniya, su ne manya a cikin gari. Yace ina suke? Ya yi shiru babu wanda ya ansa mai. Ya kira Yesu, ya kira, ya kira.
Ya ji shiru, babu wanda an same. Ga kaburbura nan jere, babu kabarin mace, babu na namiji, babu na yaro, babu na tsoho, babu na kowa, ga suna an jera. Ya taho bakin ƙofar fita wannan makabartar, sai da cikin kunnuwa ne ana faɗa mai: tasawau jami'an fama mukhbiran wa matu jami'an wa matal khabar fa ya sa'ili an inasu an unasu madaw amma laka fi ma tara an yu'tabir. Ana faɗa mai tasawau jami'an fama mukhbiran, sun mutu ga baki ɗayansu, sun daidaita, babu wani abu na canza, babu wani wanda yake da bambanci a cikinsu yanzu. Tasawau jami'an fama mukhbiran, babu wani wanda ya isa ya baka labari, babu wani wanda zai iya baka labari. Wa matu jami'an wa matal khabar, sun mutu ga baki ɗayansu, labarin su ya ƙare. Ga baki ɗaya sun mutu, labarin su ya ƙare. Sai an ce mai, to kai yanzu da ka zo kaga wannan, ashe abin da ka zo ashe abin da ka zo ka gani kai bai ishe ka wa'azi ba. Yanzu kai kana buƙatar sai ai ma wa'azi. Wannan maganar da ya ji, me yake faruwa? Sai ya yi tunanin cewa waye masa magana, waye ba shi amsar wannan abin da ya ji. Ya diba ko ina, gabas da yamma, kudu da arewa, bai ga kowa ba. Yana daga kai ne sama, sai ya ga wani mahaukaci ne a saman icce, ana kira ne Bahalul. Ashe shi ne yake zaune saman iccen wannan makabartar. Sai ya ce mai, ya Bahalul, kai baka da wurin zama in ba makabarta ba? Sai ya ce mai, banni a nan, ina rayuwa da mutanen da in muna tare da su muna fira ba mu tsegumin kowa. Ya ce kuma idan na juya na basu ba su gulmata. Ya ce banni a nan. To fa wannan wurin ne za a ɗauke ki a kai. Wata rana Haruna Rashid ya gan shi, ya ce mai, izini ya Bahalul, yi mini wa'azi ya kai Bahalul, kai mini wa'azi. Bahalul ya ce mai, da za a mallaka maka duniya wanda kake buƙata in yi maka wannan abin, in tsaya maka. Ya ce ba za ka iya biya mini bukatuna ba ya kai Haruna Rashid, shi ne shugaban ƙasa a wannan garin, ba za ka iya ba. Ya ce faɗi duk abin da kake so. Ya ce za ka iya yi mini? Ya ce zan iya yi ma. Ya ce to ina roƙon ka tsare mini abubuwa guda uku. Abu na farko, ina son idan mala'ikan mutuwa ya zo ɗaukar rayuwata, ka zo ka tsaya ka hana shi ɗaukar rayuwata ya kai Haruna Rashid. Ya ce haba Bahlul, ya zan iya ba? Zan iya ba. Ya ce ba za ka iya ba? Ya ce ba zan iya ba. Ya ce to in ba za ka iya mini wannan ba, in an tankware ni an ɗibi rayuwar tawa an kai ni cikin kabari, idan mun karanta Nakiri suka zo yi mini tambaya, ka zo ka yi tsaye ka ce kai ne shugaban ƙasa, ka hana su mini waɗannan tambayoyin, ko kuma in su yi mini ka amsa mini. Yadda ka faɗi abin da zai iya yiwa. Bahlul ya ce wannan ma ba za ka iya ba. Ya ce to ka tsaya min ranar alkiyama in Allah zai hisabi, ka karɓi hisabi na, laifuka na ka yi tsaye ka amshe su. Ya ce wallahi ba zai iya ba ya Bahalul. Ya ce ba za ka iya mini waɗannan abubuwan guda uku? Ya ce ba zai iya ba. Ya ce to kai ma mi gare ka, in ba za ka iya waɗannan ba, kai ma ga ya mini me kake da shi. Sai ya kasance shugaban ƙasa kuka, mahaukaci kuka. Mai wannan wa'azin fa a cikin bola ne yake zaune na wannan wa'azin, yake ma shugaban ƙasa wannan wa'azin. Ya ce mai, ya Bahalul, wannan wa'azin da kai mini, daga yau na ɗauki abincinka. Daga yanzu abincin da kake ci na ɗauke. Duk inda ka samu a cikin ƙasan nan a baka abinci ka ci ya Bahalul. Bahalul sai ɗaga kai ne sama, ya kalli sama, sai sake kallo Haruna Rashid. Ya ce mai, da ni da kai ya kai Haruna, Duka iyalan Allah muke. Ya ce Allah ba zai baka abinci ba ni ya hana ni, saboda haka ban buƙatar komi gare ka, ban buƙatar komi gare ka. Wata rana Haruna Rashid da gitta bakin wata bola, ya tarar da wannan mahaukacin zaune cikin wannan bolar da shi da wani kare. Idan ya ja masa ɓare guda, karen ne ya tasgi wannan masa ɓare guda. Ya tsaye yana kallo ne yana kuka. Me wannan bahalul in zai gaya ma wannan karen? Sai ce mai akul min mayali ka wa akul min mayali. Yace ka ci abin da yake gaban ka, ni ma in ci gaba na, ka bar ɗiba cikin nawa. Yace da ni da kai babu wanda ya fi wani a gurin Allah sai an tashi ranar alkiyama. La hawla wala quwwata illa billah. To fa haka zaka je ka haɗu da Allah madaukin sarki a ranar alkiyama. Me kika aikata ma Allah wanda kike tunanin cewa wannan aikin zai tsiratar da ke daga azabar kabari? Wani aiki kika yi ma Allah madaukakin sarki wanda kike tunanin cewa wannan aikin zai kasance miki fitila a cikin kabarinki? Ko kina ganin ke haifi 'ya'ya da yawa a duniya za su riƙe miki addu'a? Ki kalla yau a cikin 'ya'yanki ma ɗa nawa ne ya damu da ke a cikin su? Ki kalla ko kina ganin mijinki in kika mutu zai miki addu'a? Wallahi ranar da kika mutu da kwana 2, kukan da mijin kika yi yanzu wa zai aura? Ba wai halin da kike a kabari ba. Duk kika kukan da ya kai da tashin hankalin da zai shiga, ba wai na rayuwar da kike a cikin kabari ba ne. A'a, yanzu da kin mutu shin wace mace zai ɗaukowa? Shi a kukan da ya kai miki. Mawaƙi ya ce wa ma huznahu min hillin wa hirmin yuwazza'u fil banina wa fil banati wa tansana al ahibbati ba'da ashrin wa qad sirna idza man baliyati. Yace ka anna la nuwahiluhu bi wuddin. Yace duk abin da ka tara a duniya za a rabe shi ga yara da maza da mata, za a rabe magada wannan abin. Wa tansana al ahibbati ba'da ashrin, masoyanka, ƴaƴanka, matanka, mijinki za su manta da ke bayan kwanaki 10. A daidai wannan lokacin wa qad sirna izaman baliyati, kina can ke koma waɗansu ƙasa rubabbu a cikin ƙasa. Ana sanya ki cikin wannan kabarin bayan kwanaki 40 za ki fashe, cikinki zai yi tsutsotsi. Da za a buɗe kabarinki bayan kwana 40, wallahi wanda ya buɗe kabarin ne ya ganki ciki ba zai ƙara kwana ba. Zai ga tsutsa tana yawo a cikin jikinki, tsutsar ta shiga cikin cikinki, ta fito ta hancinki, ta fito ta ijiya. Haka za ki kasance cikin wannan kabarin. Ƙasa za ta canye duk naman da a cikin jikinki, ki koma skeleton. Yau da gobe a kwana a tashi zai koma cikin wannan kabarin, ki kasance kamar ba a taɓa sanya wani ɗan adam ciki ba. Kina nan wata rana ma za a zo a waye gari inda kabarin ki yake za a tone shi. Idan ba a hattara ba a yi shaguna wannan gurin. Ke kina nan kwance cikin wannan ƙasar. Kowane kabari da ka gani a duniya, ran tashin alƙiyama mutum 70,000 zai fitowa ciki nai. Ko da aka sanya ki cikin wannan kabarin aka tona, amma sai an taɓa sa wani wannan wurin. Sannan ko da ke kika kasance ƴa auta ƴa adam wadda kina mutuwa alƙiyama za ta tashi, sai ke shekara 50,000 kwance cikin ƙasa kafin a yi tashin alƙiyama. Wani aiki kika aikata ma Allah wanda zai isar miki cikin wannan kwanciyar a cikin wannan kabarin? Za a mutu gabaki ɗaya a wayi gari cikin duniya a shekarar 50,000 babu wata halitta wadda ke rayuwa a ciki. Kowa zai mutu. Idan kuma kowa ya mutu, Allah zai juye ƙasar taima kowa kabari. Ba annabi ya kwanta cikin kabari ba, wallahi kowa akai sai ka ɗanɗana. Ana sanya ka cikin wannan kabarin kuma ƙasa za ta matse ka, sai a wadar ka ta hagu ta koma ta gehen ta dama, ta dama ta dawo gehen ta hagu. Za ta matse ka a yi ɗaya da duniya kamar ba a taɓa tsaga wannan wurin an ka sanya ɗan adam wannan wurin ba. Kuma wallahi babu wani aiki wanda za ka aikata ma Allah wanda zai tsiratar da kai daga wannan matsar ta kabari, babu shi.
Aiki da zaka aikata ma Allah ya tsiratar da kai daga wannan matsar ta kabari, wallahi babu wannan aikin da zaka aikata ma Allah. Lokacin da Sa'ad ya rasu, annabi ya sheko yana tafiya, mayafin manzon Allah na faɗuwa. Annabi yana ɗaukar wannan mayafin yana gyarawa yana sauri, ya shigo cikin makabarta, an ga annabi yana tafiya yana tsalle-tsalle. Sahabbai sun ga cewa Rasulullah, mun ga kana tafiya kana tsalle-tsalle. Annabi ya ce waɗansu mala'iku ne Allah ya saukar waɗanda ba su taɓa taka doron ƙasa ba, sun zo wurin jana'izar wannan Sa'adu in. Al'arshin Allah, annabi ya ce sai da girgiza saboda mutuwar Sa'ad. Amma abin da zai baka tsoro, annabi bayan an turbuɗe Sa'adu, annabi ya ce wallahi ƙasa na can ta matsi Sa'ad. La hawla wala quwwata illa billah. Me kika aikata ma Allah? Sahabin manzon Allah na, sahabban da sun ka ɗauko gawa te sun ka ce manzon Allah, ya Rasulullah, mun ji kamar ba mu ɗauko komi ba in ba ka raga ba. Annabi ya ce ai ba ku kuke ɗauke da gawar ba, mala'ikun Allah na ɗauko gawar tashi suka kawo ta makabarta. Abdullahi dan Abbas lokacin da ya yi wafati aka kawo shi bakin kabari za a turbuɗe shi. Sahabbai sun ce suna wannan wurin sai suka ji kabarin na karatun Alƙur'ani, ya ayyatuha an-nafsul mutma'inna irji'i ila rabbiki radiyatan mardiya fadkhuli fi ibadi. Amma aka sanya shi cikin wannan kabarin kuma kabarin ya matse shi. To ke asuwa baki sallar asuba wata rana sai ƙarfe 10 na safe. Waɗannan tarjumanin Qur'an ne. Idza ja'aka tafsiru min mujahidin kafika. Idan tafsiri ya zo ma daga wurin su Mujahid, su waye su Mujahid? Ɗaliban su Abdullahi ɗan Abbas ne. Tafsirin Qur'ani in ya zo ma daga wurin su to ya ishe ka, baka buƙatar ƙari ne saboda sanin su da Alƙur'ani. Amma ga su an gina, an tona ƙasa, an sanya su ƙasar ta mace su. Me kike tunanin ki aikata ma Allah wanda zai miki tsaye a cikin wannan kabarin? Baki da wani abu wanda zai tsiratar da ke daga mutuwa, ballantana ma ya hana miki kwanciyar kabari. Lokacin da mala'ika mutuwa ya zo ɗaukar rayuwarki, idan ke mai iyali ce, kina cikin iyalanki, yaranki suna kallo. Allah ya ce kalla idza balagatul wa antum hina idin, yaranki na kallo. Kamar Allah yana magana yana faɗin gashi kuna kallo babanku zai mutu, kana kallo rayuwar babanka na fita ɗaya bayan ɗai, kana kallo babanka na zabure zabure, baka da abin da zaka iya yi. Wa antum hina idin tanzurun, baka isa ka yi komi ba, baka iya yin komi. Haka zaka je kuma ka tona ƙasar kana kallo ka turbuɗe shi, kuma ka dawo wallahi ƙarfe 2 a kira azhar kai sallah, ka gode ma Allah kuma. In ba Allah ba wa isa. To baki da wani abu ne zai tsiratar da ke daga azabar kabari, daga mutuwa. Baki da abin da zai tsiratar da ke daga azabar kabari in baki ji tsoron Allah ba. Babu abin da kike buƙata wanda zai zame miki guzuri a cikin kabarinki in baki ji tsoron Allah ba. Mala'ikun za su same ki a cikin kabari, za su yi miki tambayoyi. Idan kika amsa waɗannan tambayoyin za ki tsira. Idan baki amsa waɗannan tambayoyin ba, za a sanya waɗansu kulake wanda kowane kulki ƙwara guda, annabi ya ce da za a bugi dutsen Uhud da wannan kulkin da ya koma gari. Wannan na sha gaya muku dutsen Uhud ya fi Sokoto girma, amma da za a sa wannan kulkin a buge shi, dutsen zai koma gari. Abdullahi bin Mubarak wata rana ya biyo gurin wata makabarta, yana tafiya ya ce sai ya ga wani kabari ya tsage. Da kabarin ya tsage sai wani mutum ya fito daga cikin wannan kabarin.
Yana kuwa yana ya Abdullahi ruwa, ya Abdullahi ruwa, ya Abdullahi ruwa. Ya ce ya yunkura ya kawo mai taimako, sai ga waɗansu mutane babbaku masu saƙon ƙirar jiki sun fito daga cikin wannan kabarin, suna riƙe da wata sarƙa baƙa, sun ka sata sun ka jawo shi, sun ka jawo mutumin nan giriri. Da aka kawo shi bakin kabarin, ɗaya daga cikin su ya sa wani kulki da ya buge shi sai da ƙasa ta tsage gaba ki ɗaya sun hukuma cikin wannan kabarin. La hawla wala quwwata illa billah. A haka fa ake ɗauki ba daɗi cikin kabari. Da za a kuranya miki sawun inda yake tashi a cikin makabarta, ki ji wannan ƙarar, wallahi da ke gwamma da wannan ƙarar ta ɗauki rayuwarki. Abin da yasa baki jin wannan sound in, saboda ƙarar ta yawa. Invisible sound ne ko? Sound ne wanda ya yi ƙwari, ya yi ƙarfi, wanda kunnuwan ɗan adam ba zai iya ɗauka ba. Malaman kimiyya suka je wata makabarta suka yi aune-aune. Duk lokacin da an ka sanya na'urar ɗaukar ƙara, ana sanya ta na'urar sai ta fashe, saboda ita kanta sound inda ki tashi wannan wurin ya fi ƙarfinta. Waɗannan fa su ne abubuwan da ke faruwa a cikin kabari. Hajiya, ashe ba za ki ji tsoron Allah ba? Ba za ki ji tsoron haɗuwa da Allah ba? Yau gashi ke samu kanki, ke waye gari a cikin watan Ramadan, wata mai albarka, wata mai daraja, watan da Allah ke gafarta zunuban bayi ne gabaki ɗaya a ciki. A wani hadisi ya ce wallahi da za a tayar da wanda yake cikin kabari, a ba shi dama a ce mai ka nemi alfarma kwara ɗaya wanda za a yi maka. Ya ce wallahi da tamannau yawman fi Ramadan, ce wallahi da ya nemi a bashi yini kwara ɗaya a cikin watan Ramadana. A tayar da mamaci a cikin kabari a ce faɗi buƙatar ka guda a biya ma, da abin da zai faɗi Allah a bani rana ɗaya a cikin watan Ramadan, rana ɗaya. To ke samu dama ke waye gari a cikin watan Ramadan in watan da in Allah ya karɓi azumin ki gabaki ɗaya ciki, zai gafarta miki zunubanki gabaki ɗaya, ki dawo kamar ranar da mahaifiyarki ta haife ki. Me yasa to ranar sallah zaki bata ladan azumin ki? Sannan wallahi akwai waɗansu abubuwa waɗanda duk wanda ya rungumi waɗannan abubuwan, wallahi ko ya mutu yana sallah ba zai tsira daga bala'in kabari ba. Na farko, kar ki yadda ki kasance layin mazinata. Duk yadda rayuwa ta yi kunci, ki tafi ko da ₦1000 na yi miki sadaki a ki aure. Kar ki yadda ki shiga layin mazinata. Duk mazinaci ba zai samu kwanciyar kabari ba lahiya ba. A wani hadisi, duk daban da ingancin hadisin, lokacin da aka zo ɗaukar rayuwar wanda ya kasance mazinaci, mala'iku suna sauka gaba ne. Za a yi wata kun waɗansu mala'iku waɗanda su da kulake kawai za su zo. Ba an ce ana wa mutanen kirki bishara ba? A shi kulake da asawa a kama shi a yi ta bugu ne har a ƙara ɗaukar rayuwar tashi, kashi zai tasha. Duk mazinaci ba zai kwanta cikin kabari ne lafiya ba. Kake dake mutu kina zina, ki tuba. Watan Ramadan ne, lokacin karɓar tuba ne. Ki tuba kawai, abinda an kai baya ya wuce. Gayu kuma ku tuba, a kashe wuta a samu ƙasa ma a zuba mata. Sannan kakki yadda ki mutu da hakkin wani. Bashi, ki ta ki bincika duk wanda ke sai yana bai ki bashi ki biya. Kar ki yadda ki haɗu da Allah da kuɗin wani. Kar ki yadda a turbuɗe ki akwai bashin wani saman kanki, ko da naira guda ta, wallahi za ta zama miki bala'i, za ta zama miki musiba a cikin kabari. Da za ki mutu da sallah lafiya lau, azumi lafiya lau, zakakki lafiya lau, hajjinki lafiya lau, qiyamul lailin ki lafiya lau, amma ke ci bashin da wadawa baki biya ba, za a sanya kaca ta wuta a daddaure ki cikin kabarinki.
Ba za a kwance ki ba sai ranar da an ka biya miki wannan bashin, sannan a dawo kan tambayoyin da za a yi miki na kabari. Kakke yadda ki mutu da hakkin wani, kakke yadda. Wata rana annabi ya tara sahabbai ne, annabi ya ce musu man kanat indahu mazlimatan li akhi falyatahallalhu al-yawm qabla yawm la dinaran wala dirham. Annabi ya ce wallahi duk wanda ya san akwai wani hakki na dan uwa ne a hannu nai, ko menene ƙarancin wannan abin, annabi ya ce ya sheka da gudu ya je ya biya wannan hakkin kora na magana na, kafin yinin da baka da naira baka da dala a wannan yinin. Ka je ka kalli likafani ha gani, akwai inda an kai mai aljihu. Ki je ki kalli likafani ki gani, akwai wurin da aka yi mai wurin da za a sanya wani abu ciki ne. Ki kalli kabari ki gani, akwai wani abu wanda ake sawa cikin wannan kabarin ko kuma kai kaɗai ake sanyawa ciki. Babu wani wuri inda za ki gyarawa ki kyautata shi inda ya kai kabari, domin can ne final home ɗinki, wurin zaman ki na ƙarshe. Yace la dara lil mar'i ba'da al maut yaskunu illa allazi kana qabla al maut baliha. Babu wani gida wanda mutum ya kamata ya je ya kyautata ya gyara shi kamar kabari ne. Ashe babu abin da zai ɗaga miki kafa daga mutuwa, babu abin da zai ɗaga miki kafa daga kwanciyar kabari, babu abin da zai ɗaga miki kafa daga tambayoyin kabari, babu abin da zai ɗaga miki kafa daga tashi yau mai firul mar'u min akhi. Baki da uzurin da zai hana miki waɗannan abubuwan. To ashe maganar Sayyidina Ali ce, da Allah zai baki dama, wallahi da an gaya miki babu abin da yake da amfani gare ki a kabari in ba tsoron Allah ba. Shi kaɗai ne abin da zai tsira da ke a ranar alkiyama, shi kaɗai ne abin da zai tsaya miki a cikin kabari. Ki ji tsoron Allah kawai a cikin lamuranki. Kowa ya san abin da yake aikata ma Allah. Balil insanu, ka fi kowa sanin kanka, ka fi kowa sanin abin da kake aikatawa. Saboda haka baka buƙatar ai ma istinbadi ko ai ma dogon bayani. Ka je ka tuba kai da Allah. Inda ka je ka ɓoye ka saba ma Allah, ka tuba a cikin masallacin nan. In ka tuba Allah zai karɓi tubanka. An wuce wurin kuma ko lahira ba za a tayar da wannan maganar ba. Muna roƙon Allah maɗaukakin sarki ya samu cika da imani, mu tashi da imani. Allah maɗaukakin sarki ya kyautata makwancin mu. Gashi lokaci ya tafi ko muna da baki ko? Ga babban malamin mu nan, Malam Mubarak, wanda babban malami ne a cikin unguwar nan, wanda kusan ma cikin ɗaliban ilimi to ba mu da iri ne gaskiya. Malami ne wanda Allah ya ma baiwa ta Alƙur'ani da hadisi, kuma ɗan boko na. Sannan malami ne wanda yake da tarihi cikin unguwar da kuma tarihi mai tsawo. Don ni dai a iya na sani cikin ɗalibanmu na ilimi, ga labarin da ya zo mini, malam a cikin watanni 6 halarci Ƙur'ani, wata 6. Sannan kuma ƙarshen wannan shekarar mallam ya ba da sallar wannan Ƙur'anin gabaki ɗaya. To kun ga kan mallam ba irin sauran kanuna ba ko? Gwagwarmaya ake da Ƙur'ani shekara 6, shekara 7 ba a hardace ba. In an hardacin kuma a dawo shekaru masu yawa ana gyara. Amma kuma Allah ya mai baiwa ta gyara wannan Alƙur'ani cikin ƙanƙanin lokaci. To malami ne kuma malami mai dogon tarihi cikin unguwar nan, yana da ɗalibai da yawa. Duk muna cikin ɗaliban malam. Yau gashi nan ya kawo mana ziyara, wanda jiya ya zo daga Nijar yake. Malam, bismillah, ko kaɗan ce wani abu.
Ka bubbuge ni.
A ina?
Ka buge ni sosai.
Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah. Wannan ko?
Wannan? Ai da ke ba ma wani bai ta kai ba.
Ma har gida ina jin ka wani malam, tun can gida ne.
Ok, tun gida ana ji.
Malam, ba ku jin yunwa. Ko kuma na ji. Na'am, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi ahli ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Ba sai na yi mukaddima ba gaskiya, saboda dama dai ni ɗan nan ne, kusan wanda ya sani ya sani, kuma abin da zai hana min mukaddima, Malam Abdulrahman ya sare min waya, ya sare min waya, saboda a qala fiyya ma laysa fiyya, ya haɗe abin da ba haka ba ne game da ni. Yawan sai da an kai mutane sun ka yaɗa labarin da ba haka yake ba. A taƙaice dai malam ya gayyace ni ruhi karatu, muna kuma yi ma malam addu'a Allah ya saka da alkhairi, wanda haɗa taro na alkhairi ya wahala gare shi. Mahimmanci ka haɗa mutane 20 a cikin alkhairi ba a cika samun wannan ba, sai dai haɗa su a wurin shiririta, wurin sabon Allah. Amma an zo an haɗa su a wurin karatu na addini, musamman a cikin wata mai alfarma, wanda Allah ta'ala yana faɗi ta hanyar Annabi alaihi salatu wassalam cewa duk wanda ya kira zuwa ga alkhairi to yana da ladar wannan alkhairin da ya kira gare shi, da kuma ladar duk wanda suka karɓa zuwa ga wannan alkhairi din. Don haka yanzu Malam Abdulrahman ya kira zuwa ga alkhairi, ga kuma bayan Allah sun karɓa, wanda nan iya mutanen da suke ji kenan, ila mutum 50, 60, 70, amma akwai aljanu ai suna ji su ma, saboda wanda suke ji bancin wanda suke nan wurin, wala Allah sun ma yawa bisa ga wanda suke cikin nan wurin. Don haka ba komai zan ce ba, kawai sai in ƙara maimaitawa, Allah ya saka malam da alkhairi, kuma ƙoƙarin da ake yi wurin isar da saƙon Allah, Allah ya ƙara ƙwarin gwiwa ya kuma karɓa. Abu na ƙarshe da zan ambata shine kusan abin da na ji an yi magana akai, ana magana akan azabar kabari ne. Ban sani shine asalin karatun ko kuma dai gaba ce ta kucce sai an ka bi ta an ka yi ta ainihin magana akan ta, wanda ɗauke shine karatun ko na game da azabar kabari, wanda kowa ya sani, kowa yanka magana game da azabar kabari zai ce bai so. Kana dai son aljanna da kuma lambun nan da ake samu cikin kabari kahin ya koma aljanna cikin yinin kiyama. To amma mu danne marai, mu yi abin da Allah ka so har ya nisantar da mu daga azabar kabarin, shi na adda wahala. Don saboda shi wannan rai da ka gani, in ka biye mai sai ka sha mamaki, kwatsam ɗaya sai ka ji ga kanan cikin wuta, saboda shi rai ɗin bai bari ai alkhairi, saboda bai so, haka an ka halicce shi. Allah ya ce innan nafsa la'ammaratun bisu, haƙiƙa rai rayuwa ba mai yawan umarni ce da mummuna aiki, sai dai wanda Allah ya marhama kurum ya zamana ya tsare shi. Amma kullum abin da yake na ƙwarai ranka bai san shi, abin da yake mai muni wanda ya kamata ka nisanta ranka bai son a nisance shi, suna ya kai ayi shi. To haka in ka biye mai kuwa to za ka sha mamaki. Wanda babban abin da za ka yi ka ainihin ƙibe mason rai shine ka ji tsoron Allah. Jin tsoron Allah kuma shine kiyaye dokokin Allah, bin umarnin Allah da nisantar hane-hanen Allah. Abinda Allah ya yi umarni ka kusance shi ka aikata shi, wanda Allah kuma ya yi hane ka nisance shi kar ka aikata shi. Wannan zai taimake ka sosai da sosai a wannan zamani da muke cikin fitinu masu yawa, masu kuma girma, kuma masu sauƙin fadawa a cikin su ɗin. Abinda duk zai hishe ka cikin wannan yanayi bai wuce tsoron Allah ɗin ba, wanda haƙuri ɗin yana daga cikin abin da zai kai ka ga iya kiyaye dokokin Allah. Haƙurin kuma kala-kala ne. Da gaske akwai ka dahiranka abin da rai ka so sai ka ƙi aikata shi ko da sabon Allah ne. Domin yanzu muna cikin yanayi wanda yake ga dai abubuwa nan sun yi yawa Wanda suke fitintinu ne na rayuwa. In ka kasa hankuri, sai ka sami kanka cikin halin da bai kamata a sami musulmi a cikin shi ba. Allah muna muwafaka. Ba domin zan yi miya ba, gaskiya nan zan tsaya, saboda duk abin da zan ce kusan 1 ga wata in an fara karatun, ko 2 ga wata ko 3 misali dai zuwa yanzu, kusan an haɗe shi insha Allah. Allah ya muna jagora, Allah ya muna muwafaka. A wannan taro namu, wanda suka zo su da wanda ba su zo su ba, wanda suke da niyyar zuwa duk, har wanda ma suka yi gurin cewa yanzu gashi an ƙare wannan amma suna gurin wata shekara su zo, wannan duka ko niyya ba su da, Allah ka ainihin gafarta mana duka, ka ainihin karɓi ibadunmu na wannan azumi din da kuma ibadun da za mu yi har wajen azumi din, ya kuma sa mu cikin yantaccen bayin shi wanda yake yantawa a cikin kowane dare na Ramadan, da wanda yake ainihin maimaita adadinsu a cikin dare na ƙarshe na Ramadan. Ya gafarta mana da mu da mahaifanmu, ya biya buƙatunmu na duniya da lahira, domin Allah ka san buƙatun kowa a nan wurin. Wasu buƙatun suna furtuwa a gaban mutane, wasu kuma iya daga kai sai su ne bayan naka za su furta ma. To Allah, mu ɗin ma duka muna cikin bayanka da suke da irin wannan buƙatun wanda ba su furtuwa gaban mutane sai dai cikin duhun dare kurun. To Allah ka san su, kuma masu sauƙin biya ne gare ka. Allah ka biya mu su. Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa ant, astaghfiruka wa atubu ilaik.
Ana ji speaker da haka. To malam ya dan gaya muna kalmomi masu amfani. Daga cikin bakinmu kuma akwai gwani darakta kuma na makarantarmu, darakta na makarantarmu, Malam Haruna, wanda shi ma dai kun sani sananne na, kuma shehin malami na, kuma babban limami ne na wannan unguwar. Wannan in kina kwance cikin ɗaki cikin dare, kin ji da kalkala da gunna da madda alif da madda ja suna tashi. To shehi na malam, akwai wasu kalmomi da zaka dan amfani mu da su, ko da kaɗan na kaɗan ce wani abu. Bismillah.
السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Godiya ta tabbata ga Allah maɗaukakin sarki, mai kowa mai komi, wanda ya nuna muna wannan rana a cikin wannan wata mai albarka da kuma wannan wuri da ake karatu kusan kullum cikin wannan wata na Ramadana. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya karɓa muna, ya sa shi cikin ayyukan mizani. Allah ya saka wa malam da alkhairi. Mu kuma da mun ka ba da lokaci muka zo saurare, Ubangiji Allah ya saka muna da alheri, ya sa shi cikin mizanin mu. Allah ya sa mu dace. To malam ya ce ina cikin To Allah ya sa mu dace. Na'am, zan karanto mana hadisi guda a gurguje, duk daga malamai nan sun yi bayani, sun yi jawabi, kuma bai kamata ni ina matsayin ɗalibin su ba in yi magana. Akwai wani hadisi daga Abi Huraira radiyallahu anhu, yake cewa wa majtama'a qaumun ko fi baitin ko min baitin min buyutillahi yatluna kitaballahi wa yatadarasunahu bainahum illa nazalat alaihimus sakina wa ghashiyatuhumur rahma wa khaffatuhumul malaika wa dhakarahumullahu fi man inda, aw kama qala sallallahu alaihi wasallam. Hadisin yake cewa Abu Hurairah yake cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ba za a samu wasu mutane ba da za su zauna a cikin wani wuri, wani gida daga cikin gidaje ko ɗaki daga cikin ɗakunan Allah, suna karanta littafin Allah a cikin wannan wurin ko kuma suna darasi ne tsakaninsu, ana koyar da wanga, wanga yana ana koya ma wasu, wanga na koyar da wasu cikin wannan ɗakin ko. Annabi ce illa nazalat alaihimus sakina, face Allah ya saukan musu da natsuwa a wannan lokaci, za a samu natsuwa, kuma rahama Allah za ta lulluɓe su a wannan wuri a wannan lokacin da suke wannan karatun. Bayan haka kuma annabi ya ce za a haɗa su da mala'iku ko mala'iku za su lulluɓe su da hikahikansu na rahama ko, sannan kuma za a ambace su a wurin waɗanda suke can wurin Allah, mala'iku kenan. Allah Ubangiji ya samu dace. Allah ya samu na cikin waɗanda Alƙur'ani zai ceta. Allah ya sa mu cika da kalmar shahada. Allah ya karɓi ibadunmu, sallolin da muka yi cikin wannan wata Allah ya karɓa.
Azumin da muke yi, Allah ya karɓa. Addu'o'in da muke, Allah ya karɓa. Allah ya karɓi ruku'in mu da sujudodin mu da sauran ibadodi da muka yi. A nan zan dakata a gurguje saboda akwai uzurruka da dama. Allah Ubangiji ya saka malam da alkhairi. Allah ya samu ya haɗa mu gidan aljanna. Allah ya samu dace.
To, ko yi salati mu yi addu'a ko sai mu rihi. Allahumma salli. Ya arhamar rahimin, ya arhamar rahimin, la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin. Allahumma iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Allahumma ihdina siratal mustaqim. Allahumma anta alladhi la ilaha illa anta khalaqtani wa ana abduka. Allahumma ya Allah, ya Allah, ya man lahu nurun wa burhanun, ya hayyu ya qayyum, ya dhal jalali wal ikrami, ya dhal jalali wal ikram, ya dhal jalali wal ikram, ya rabbul arbab, ya musabbibul asbab, ya khaliqu kulli shay'in, ya fa'alu lima yuridu, ya fa'alu lima yasha'u, ya hayyu ya qayyum. Allah don isaka da iyawarka akan bayinka. Allah don zamanka wahidun ahadu. Allah don zamanka wahidus samadu. Allah don zamanka lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahadu. Ya Allah, ka biya mana bukatunmu na alkhairi. Ya Allah, ka taimake mu cikin al'amuranmu. Ya Allah, ka ba mu ladan wannan aikin. Ya Allah, ka sanya mu wannan karantarwa albarka. Ya Allah, ka sanya mu wannan da'awa albarka. Ya Allah, ka biya bukatunmu. Allah, ka san masu bukatu cikin mu, ya Allah, ka biya musu. Ya Allah, ka san waɗanda suka ɓoye bukatunsu ba su aiko suka ce ai musu addu'a ba, Allah, ka biya musu bukatunsu. Ya Allah, waɗanda sun kai tsaye wurin ganin wannan karatun ya yiwu, ya Allah, ka taimake su. Ya Allah, ka ɗora su akan iyalansu. Ya Allah, ka ɗora su akan maƙiyansu. Ya Allah, ka biya bukatunsu. Ya Allah, ka tallafa musu. Ya Allah, ka sanya wannan tsayo da sun kai a cikin mizanin ayyukansu. Ya Allah, ka ba su lada. Ya Allah, ka ba su lada. Ya Allah, ka ba su lada. Ya Allah, ka taimake su. Ya Allah, ka san bukatunsu na bayyane da na ɓoye. Ya Allah, ka biya musu. Ya Allah, ka biya musu bukatunsu. Ya Allah, ka taimaki waɗannan mutanen. Ya Allah, ka tausaya musu. Ya Allah, ka agaza musu. Ya Allah, ka tallafa musu. Ya Allah, ka shirya musu yaransu. Ya Allah, ka sa su fi ƙarfin lalurorinsu. Ya Allah, ka kama musu cikin al'amuransu ga baki ɗaya. Allah, ka kare su daga azabar wutar jahannama, ka kare su daga azabar rayuwa da ta mutuwa. Ya Allah, ka sanya su gidan aljanna. Ya Allah, ka haɗa mu da mu, ka tara mu, ka zazzage mu cikin gidan aljanna. Ya Allah, ka tausaya muna. Ya Allah, kuma ka taimake mu ga al'amuranmu. Ya Allah, ka san waɗanda suka aiko suka ce ai musu addu'a. Ya Allah, daga cikin su ka san akwai gwauraye, daga cikin su akwai Gwani Sa'idu. Ya Allah, ka san baya da aure. Allah, ka wa Sa'idu aure. Ya Allah, ka tausaya mai. Ya Allah, ka taimaka mai. Ya Allah, ɗakin kaji nan da ya hakwana, Allah, ka hissai. Ya Allah, ka agaje shi. Ya Allah, ka tausaya mai. Allah, ka san Shehi Haruna baya da aure. Allah, ka yi mai aure. Allah, ka tausaya mai. Allah, ka taimaka mai. Allah, ka kama mai. Allah, ka taimake shi. Ya Allah, ka tausaya mai, ka bashi mata. Ya Allah, ka tausaya mai, ka bashi mata. Ya Allah, Malam Mubarak, ka bashi dama ya ƙara. Allah, ka bashi dama ya ƙara. Allah, ka bashi dama ya ƙara. Wadda gare, Allah, ka sa mata albarka. Allah, ka san bukatocin mu, Allah, ka biya muna. Mu kuma da adda guda guda, Allah, ka yadda mu ƙara. Allah, ka sa mu waɗanda gare mu albarka. Allah, ka ba mu damar mu ƙara. Allah, ka tausaya muna. Allah, duk wanda adda wata buƙata ka biya mai. Masu buƙatar kuɗi, Allah, ka ba su. Masu buƙatar ilimi, Allah, ka ba su. Masu buƙatar ɗaukaka, Allah, ka ɗaukaka su. Masu buƙatar Allah ka daraja su, Allah, ka daraja su. Masu waɗansu buƙatu waɗanda a ɓoye, ya Allah, ka biya musu. Ya Allah, matan da ba su da aure, Allah, ka yi musu aure. Matan da ba su da mazaje, Allah, ka ba su. Matar da kuma mijinta adda mata guda, Allah, ka ba shi dama ya ƙara. Wanda bar ce amin ba, Allah ya sa a fara da ita. Okay, to. Ya Allah, ka amshi addu'o'in mu. To, subhanaka Allahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum.